Alhamdulillah, yanzu application ya fara running. Bari mu koma all app kaga application ɗin. Gashi nan application ɗin Daraja Tech. Yauwa, gashi nan. Babu wani application wanda yake on in review kamar shi ne, shi kaɗai ne application wanda yake on review. Masu so mu ɗora musu application a Play Store, in Allah da sanarwa tana nan fitowa.
Kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka yi publishing ɗin application a kan Play Store bayan ka yi register da Play Store, wato Google Console account. Kuma sannan za ka iya product na app, kuma sannan ka yi publishing ɗin shi a kai. Wanda idan yau aka ce ka yi publishing ɗin shi, to zai kai rana ita yau, sannan za a yi maka review ɗinsa. Za su turo maka da saƙo ta Gmail ɗinka, sai tabbatar maka da cewa application ɗinka ya yi publishing a Play Store ko kuma akwai wasu 'yan gyare-gyare wanda ba a yi ba. Ga shi nan yadda kamar yadda ka gani an nuna ma a ga nan application ɗin da na saka sun kai guda shida. Wanda guda shidan nan guda uku ne kawai wa'inda aka yi publishing ɗinsu a Play Store. Ka gani da fara ga wannan product ɗin nan, ga nan kana gani a nan wajen an saka product, ga nan production, ga shi nan wato an yi production ɗinsa akan Play Store. Duk wanda an saka masa production, ga shi nan wannan game ɗin Speed Pinball, ga nan an yi production ɗinta a Play Store. Ga nan wannan web Ibrahim Tech Tube ɗin, ga nan shi ma an yi production ɗinsa a Play Store. To iya wannan application ɗin guda uku iya su aka samu aka yi publish ɗinsa a Play Store. Wannan shi kuma gashi nan Ibrahim Tech Tube kai tsaye shi ba a yi publish ɗin shi a Play Store ba. Akwai ƴan gyare-gyaren da ba a yi masa ba, wato sun yi rejecting ɗinsa. Gashi nan shi ma wannan ba su jima da yin rejecting ɗin wannan application ɗin ba. Ka gani gashi nan wajen wannan an yi rejecting ɗin shi ne, an sake activating, ba su sake karɓa ba. Wannan shi ma gashi nan, ko kuma in ce muku lokacin da za su ƙara yi reply ɗin bai ba. Wannan shi kuma gashi nan wannan ba a yi activating ɗinsa ba. Wannan shi ma na ƙarshen shi ma an yi activating ɗinsa. An yi activating ɗinsa amma dai ba su yi accepting ɗinsa ba. Yau yanzu in Allah ya zan nuna muku yadda za ku yi publishing ɗin application a Play Store. Yanzu ka shigo dashboard ɗinka na Google Console account, za ka zo nan wajen, zai kasance cewa ka maida browser taka, in a Chrome browser kake za ka maida ta desktop site. Shi nan za ta nuno maka pejin kamar haka. Yauwa, sai ka zo ka taɓa wannan create app ɗin. Kamar yadda na taɓa wannan create app ɗin, bari ga zai buɗe mana. Yauwa, nan gashi nan bayani na farko da ya nuno gashi nan app name. Bari in saka app name. Daraja Tech. Yau gashi nan sunan application ɗin namu da za mu yi publish ɗin shi a Play Store, Daraja Tech. Yau gashi nan wajen zaɓi na biyu ya nuno mana za mu iya zaɓar yare, za mu bar shi dai a English. Nan kuma gashi nan ya nuno mana app or game, za mu yi clicking akan game kamar haka. Nan kuma ya nuno mana free for paid, za mu yi clicking akan free. Wannan kuma confirmation ɗin za mu cike su kawai kamar haka. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta create app ɗin nan kamar haka. Yau idan muka taɓa wannan create app ɗin, gashi nan duk tunda da waya muke zai riƙa shiga yana dawowa. Yau gashi nan ya sake dawo da mu, ga nan dashboard ɗin yana loading. Yau gashi nan kamar yadda ya shigo da kana cike wancan bayanan, to zai shigo da kai wannan dashboard ɗin ne. Yanda ya shigo da kai wannan dashboard ɗin, kawai inda zaka fara zuwa shine zaka zo wannan set up your app. Zan taɓa yi kamar haka, zai nuna wannan text ɗin gaba ɗaya. Duk wa'innan yawan text ɗin nan sai na cike su, kuma sannan a haka akwai wasu. Zan taɓa wannan app access ɗin, shine na farko, app access. Na taɓa wannan app access ɗin, bari ya buɗe mana. Yawwa, inda ya nuno mana wannan app access ɗin, zan taɓa wannan na farkon, sai in taɓa saving daga nan ƙasa, gashi nan na taɓa. Yawwa, idan na taɓa saving ɗin nan, gashi nan ya riga ya save. Sai in ƙara yin back ta nan wajen, sai mu koma dashboard ɗin. Za ga ya nuno mana cewa ya soke wajen, wato na cike wannan bayani na farko. Gashi nan wajen kuma za ga yana tafiya in ka cike su gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya step 9 zan bi, duk da na cike ɗaya. Bari in tsaya, bari in zo kan ADS.
Yau idan na zo kan ADS ɗin, ya tambaye ni cewa application ɗina na ɗora masa ADS ko kuma ban ɗora masa ADS ba. Zan saka yes, na ɗora masa ADS. Kamar haka, sai in taɓa save. Yau idan na taɓa wannan save ɗin, sai in zo in ƙara taɓa wannan dashboard ɗin. Yau zai ƙara fitar da ni ya mai da ni dashboard. Yau gashi nan ya ƙara dawo da ni. Na gama da ADS ɗin nan, gashi nan shi ma ya yi cancel, ba zan ƙara komawa wajen ba. Sai in zo shi ma wannan na uku. Yauwa, idan na clicking akan wannan na ukun, zan zo, ka ga yadda ya shigo, zan zo in taɓa wannan start option ɗin nan. Na taɓa shi haka. Kuma zai searching ya buɗe mun. Yauwa, yanda ya buɗe mun kamar haka, ka ga yanda ya nuno ya ce min game, wannan application ɗin game ne, ko kuma social or communication, ko kuma all other after, ko kuma sauran dai irin app ne da ake. Nan wajen kuma zan yi adding ɗin Gmail. Bari in je in ɗauko Gmail ɗin da zan yi adding ɗin shi. Zan je cikin WhatsApp ne in je in ɗauko wannan application ɗin. Yau yanzu gashi na ɗauko Gmail ɗin da zan zo in yi adding a nan wajen. Domin idan ka je za ka yi ko comment ne akan application ɗin, to kai tsaye zai taho zuwa kan wannan Gmail ɗin ne da na yi adding. Kuma sannan zan yi clicking akan wannan all other app ɗin. In game ne ka yi clicking akan wannan, idan kuma social or communication sai ka yi clicking akan wannan. Amma dai in dai kasance game ne ka zo ka yi adding a na ƙarshen nan, to za su yi maka reject ɗin shi ne, ko da a ce shi kaɗai ne kuskure a ciki. Bari in taɓa alamar next. Yauwa, idan na taɓa wannan alamar next ɗin, gashi nan na wajen kawai abin da zan bi shi da no, no, no. Yauwa, duk abin da zan bi su da no zan bi su. Duk zan yi clicking akan no. Wannan suna bayani ne akan wai application ɗinka yana nuni ga jini ne, ko da a ce ba da wani abu ba ne ba. Ya ɗan yi nuni da wani abu da ya danganci zubar da jini, ko kuma an yi bayani akan jini a cikinsa da dai sauransu. Wannan duk bayani ne akan haka, duk da cewa ni application ɗina babu bayani akan haka, amma duk na saka musu no, duk babu bayani akan haka. Sai in zo in taɓa wannan alama ta saving ɗin nan ta biyu nan. Yauwa, na taɓa alamar nan ta saving, ga nan alamar next ta fito. Na taɓa alamar next kamar haka. Yauwa, na taɓa wannan alamar next ɗin, sai in taɓa wannan alamar submit ɗin nan. A gani nan wajen duk sun nuna min bayanan sun cike, bari in taɓa alamar submit ɗin nan. Yauwa, yanda na taɓa wannan alamar submit ɗin, gashi nan. Yauwa, to zan koma dashboard kamar haka. Nan wajen nake zuwa in taɓa, sai in koma dashboard. Yauwa, gashi nan zan koma dashboard. Yauwa, gashi nan ya ƙara dawo da ni dashboard. To zan zo in taɓa wannan target audience ɗin, shine nan na huɗu. Yauwa, target audience shine na huɗu. Na taɓa shi kamar haka. Yauwa, gashi nan inda ka ga yanda target audience ya shigo. To zan yi clicking akan 'yan shekara nawa ne nake son su yi amfani da wannan application ɗin. Zan taɓa kan 'yan shekara 13, daga 13 zuwa sama. Sai in zo in taɓa alamar nan ta next. Yauwa, gashi nan sun nuna min wannan section ɗin, zan yi clicking akan no ne. Yauwa, sai in ƙara next. Sai in ƙara, sai in yi saving. Yauwa, gashi nan na yi saving. Yauwa, gashi nan na saving. Yauwa, ya yi saving, sai in ƙara komawa zuwa dashboard. Yau gashi nan na ƙara dawowa zuwa dashboard, ga nan wannan news app ɗin. Bari in shige su. Wannan ya shigar da ni wannan COVID-19 ɗin nan. Bari in saka "My app is not available to COVID-19 project", kada a riƙa saka min talla na COVID-19 a cikin wannan application ɗin.
Yawwa, sai in taɓa alamar saving, duk da cewa dai na tsallake. Amma bari in koma in daidaita, in koma wanda yake kan layi. Yawwa, bari in koma news app shi ma in cike sa. Yawwa, nan wajen zan zo in zaɓi no ne, application ɗina ba na labarai ba ne ba. Zan zo in zaɓi no ne, sai in taɓa alamar saving ɗin nan ta ƙasa. Yawwa, sai in ƙara komawa dashboard. Yawwa, sai in zo wajen nan wannan data safety ɗin, duk da cewa wannan data safety ɗin abu ne mai rikitarwa, amma dai ka tsaya ka kalli bayani a kansa yanda zan daidaita shi. Domin wannan data safety ɗin idan baka san shi ba zai ta wahalar da kai ne, zai ta shan wahala. Yawwa, zan taɓa alamar next ne. Yawwa, na taɓa alamar next ɗin nan, wannan zan saka no, no, yes. Na taɓa yes yes ne, sai in saka no a ƙarshe. Bari in fara saving drive ɗin saboda kar in je ya dawo da ni baya kuma sannan ban yi saving ba. Sai in taɓa alamar next ɗin nan. Yawwa, nan wajen da ya nuna mani ba zan taɓa ko ina ba, ko sai dai in yi gaba, sai dai in zo nan ƙasa use over ID ɗin nan, sai in clicking a kansa. Ina yin clicking a kansa zai bani damar da zan yi next. Yawwa, inda na clicking a kansa haka, sai in taɓa wannan saving drive ɗin domin ka riƙa tafiya kan saving ba wai next ba. Yawwa, sai in yi next. Zai nuna min cewa bai cika ba, to zan ƙara taɓa shi domin in je in yi activating ɗinsa. Sai in taɓa wannan collect data ɗin. Synchronization shi ne na farko, sai data collection. Sai analysis. Yawwa, sai in taɓa alamar saving ɗin nan kamar haka. Gashi nan kana gani, gashi nan ya nuno mini complete. Yawwa, sai in yi saving. In na yi saving, sai in ƙara next. Yanzu kuma zan je in ɗauko private policy na wannan na application ɗin. Bari in koma cikin App Creator 24 in je in ɗauko privacy policy. Yawwa, gashi nan privacy policy. Zan shiga kai tsaye zuwa application. Shi wannan App Creator 24, inda ka yi application a ciki, ba wai zuwa kake yi kai masa creating ɗin privacy policy ba, domin shi yana zuwa da privacy policy ɗinsa. Bari in danna kan application, bari in taɓa kan application ɗin ka gani. Sai yanzu wannan general info kamar haka. Sai in ƙara zuwa na ƙasa mai suna general. Yau wannan mai suna general, bari in zo wajen description ɗin in saka wannan description ɗin da na kuma, saboda wannan description ne wannan da na saka wannan application ɗin kamar haka. Yawwa, sai in zo wajen privacy policy ɗin. Wannan shine privacy policy ɗin. Kamar haka, sai in yi copy ɗinsa. Yawwa, zan yi copy ɗinsa kamar haka. Sai yanzu in taɓa alamar saving. Yawwa, na yi copy ɗin privacy policy ɗin. Bari mu koma cikin wannan console account ɗina. Yawwa, yanzu zan iya koma, zan iya zuwa domin in rage wa kaina aiki, zan iya zuwa in generating ɗin application ɗin A AAB file. Yauwa, sai yanzu nan ƙasa, wannan shine zan yi generating ɗin shi a AAB file, domin shine zan yi uploading, ba wai APK ba, AAB zan yi uploading. Gashi nan download.aab file. Yau gashi ya fara downloading. Zan iya fita in koma console account ɗina. Yau gashi nan na dawo inda nake, bari in ƙara komawa nan data safety ɗin kamar haka. In ƙara komawa data safety kamar yadda na shiga ɗazu. Gashi ne yana generating dai AAB file. Yau gashi na dawo da ni wajen, kawai zan yi next ne tunda na riga na yi saving na bayanan. Yanzu babu ruwana da ƙara zuwa in maimaita su. Kawai zan yi next ne, zan ƙara yin next ne. Yauwa, sai zan taɓa wannan go to privacy policy ɗin, dama a nan wajen nake, sai in taɓa shi kamar haka. Yau gashi nan privacy policy. Network ne ke mana cikas. Yau gashi yana loading, zai kawo ni privacy policy ɗin. Yau gashi nan zan yi adding ɗin privacy policy ɗin kamar haka. Tunda na riga na copy, bari in paste. Yau wannan shine privacy policy ɗin. Bari in save. Yauwa, gashi na yi save ɗin privacy policy ɗin. Sai yanzu in taɓa wannan app content ɗin. Yau wanda ya kawo ni wannan, sai ka gama wannan cike ciken, sannan za ka zo ka yi wannan, ka cike wannan abin sannan ya hau. Wannan data safety ɗin shi kanshi, data safety ɗin kai tsaye, bari in shige su kamar haka. Domin idan baka cike waɗannan sauran bayanan ba, wannan data safety ɗin baya cikuwa ta daɗin rai, ba zai ma ciku ba, zai nuna maka yayi amma dai bai ba. Dole sai ka ciccike sauran bayanan sannan shi ya zamo na ƙarshe. Bari in ƙara yin next in je har kansa. Yauwa, yanzu zan zo kansa ne, gashi nan. Bari in taɓa import from CSV. Sai in taɓa nan wajejen, ta nan wajejen kuma zan yi downloading ɗinsa kuma sannan in yi uploading ɗinsa. Bari in taɓa downloading ɗin nan daga sama. Haka, wannan wajen shine download, gashi nan. Duk da cewa bai fara downloading ba, amma bari in ƙara yin taɓa shi. Yau gashi nan har yayi downloading. Sai zan taɓa wannan upload ɗin CSV ɗin. Yawwa, CSV file. Ta nan za ka yi downloading ɗinsa kuma sannan ta nan za ka yi uploading ɗinsa. Yawwa, zan zo wannan download ɗin ne haka. Yawwa, ka gan shi a nan wajen. Kaga kuma application ɗin da ka gani ba kamar APK ba. Ka ga yadda ya kasance ba kamar APK ba, shi ma wannan ka ga yadda ya kasance ba kamar APK ba. Yau gashi nan zan yi click a kan shi kamar haka. Ya fito da ni gaba ɗaya. Dole sai na ƙara komawa.
Privacy policy ɗin. Gashi na ɗauko link ɗin privacy policy ɗin, na yi na saka shi. Yanzu kuma zan ɗauko wannan imported from CSV ɗin nan. Wannan imported from CSV ɗin nan, Sai ka gama cike wa'innan ƙa'idojin, sannan za ka je ka cike. Ko da a ce ka danna wannan saving ɗin, ba zai ba, dole sai ka cike shi. Zan taɓa kashi kamar haka. Shi kamar yadda na gaya muku, shi a kansa ana yin za ka yi downloading ɗin shi ne a lokacin, kuma sannan sai ka yi uploading ɗinsa a lokacin. Ga downloading a nan sama, na taɓa shi, ga nan ta nan ka gani ma har ya gama downloading. To zan taɓa wannan upload ɗin kamar haka, zai kai ni zuwa contact na wayata, sai in lalubo shi, sai in yi uploading ɗinsa kai. Yauwa, ka gan shi nan wajen, wannan shine data safety ɗin. Yauwa, kamar yadda na taɓa shi haka, gashi nan ana gani, gashi nan ya fara pending. Yauwa, gashi nan ya hau. Bari in taɓa wannan imported ɗin. Yauwa, na taɓa wannan import ɗin. Yauwa, gashi nan kamar yadda ya gani, gashi nan yadda ya ƙara dawo da ni. Yauwa, zan ƙara yin next, in ƙara komawa dai, zai ƙara dawo da ni dai wajen baya. Kawai sai in taɓa wannan alamar mai suna saving ɗin nan, shikenan ya riga ya yi complete. Yauwa, gashi nan ya yi saving. Sai in ƙara dawowa nan wajen in taɓa wannan dashboard ɗin. Yauwa, zai ƙara dawo da ni dashboard. Yauwa, yanzu ga nan na cike guda takwas, saura guda biyu. Gashi nan, nan zan yi selecting app category. Yauwa, kamar yadda ya shigo da ni hakan nan, zan yi select app category, zan yi na bar shi a app, kamar wajen category ɗin nan sai in bar shi dai a wannan, bari in bar shi kawai a education, ba entertainment ba. Bari in bar shi a, ko dai ba zan bar shi a education ba, bari in nemi, bari in bar shi a social. Bari in yi clicking akan manager tag ɗin nan. Yau bari in yi selection akan wannan communication ɗin. Yauwa, gashi nan, sai in yi apply. Yauwa, yanzu ga nan na saka tag ɗin. Yauwa, sai in ɗauko email ɗin da za a riƙa sanar da shi mai application ɗin, za a riƙa sanar da shi kamar idan mutum ya like ko ya masa dai wani abu a jikin application ɗin ko ya ba shi star, za a riƙa sanar da shi. Yauwa, bari in yi link ɗin Gmail ɗin da za a riƙa sanar da shi haka. Gashi nan ma ya hau sau biyu. Bari in cire ɗaya. Yauwa, ga Gmail ɗin nan ya hau. Wannan phone number da website ɗin sai in dai kawai ƙyale su haka. Sai in taɓa alamar saving ɗin nan. Yauwa, idan taɓa alamar saving ɗin nan, bari mu jira ya gama saving. Yauwa, gashi nan ya kammala saving ɗin. To sai in ƙara komawa zuwa baya. Yauwa, sai in je requiring file ɗin nan, sai in koma dashboard.
Yauwa, kaga wannan category gashi shi ma an soke shi. Bari in zo wannan set up your store listing. Yauwa, set up your step is. Yauwa, bari in, yauwa, yanda na zo nan wajen haka, to a nan wajen ake babban aikin. Nan wajen ga sunan shi nan Daraja Tech. Zan yi masa creating ɗin in saka privacy policy na, wato short privacy policy, nan kuma full privacy policy. Nan kuma zan saka icon ɗinsa. Nan kuma zan saka drop wannan kamar irin a ce hoton da zai kasance a baya. Nan kuma idan zan saka link na bidiyo wanda zai kasance cewa yanda ake amfani da shi. Nan kuma screenshot ne na kamar a ce screenshot na application ɗin wanda zan nunnuna shi. Bari in je in ɗauko privacy policy ɗin. Yauwa, inda na kwafo shi haka zan yi link ɗin, zan yi pasting ɗinsa a nan wajen. Yauwa, this app can make all content on Daraja Tech YouTube channel. Yauwa, zan ƙara zuwa wannan wajen full description ɗin, shi ma in yi pasting ɗinsa haka. Yauwa, gashi nan na ƙara and live chat and others. Yauwa, to bari in next. Yau dai wannan ba next zan yi ba, zan zo in ɗora wannan logo na icon na application ɗin. Yauwa, na taɓa icon kamar haka. Kamata a ce ma na je na fara creating ɗin wannan, amma bari dai mu fara saka logon Pixel Live. Yauwa, ga logon nan. Yauwa, ga logon nan zai hau. Yauwa, kaga logo gashi nan, logo ya hau, logo na application ɗin gashi nan logon ya hau. Sai wannan drop na kamar a ce screenshot, minimum za ka iya sakawa guda 8 ne, shine minimum ɗinsa, shine yanda dai za ka iya sakawa. Bari in zo screenshot. Yauwa, wanne ma zan fara ɗauka? Bari in fara ɗaukar wannan, in ɗau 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 wannan, ƙwaya shida. Yauwa, sai in yi selecting. Yauwa, gashi nan. Yauwa, gashi nan shi ma yana shirin hawa. Yauwa, kun ga kamar yadda ya hau haka, sai na je na ƙara, sai na je Pixel Live ɗina na ƙara editing ɗin wanda zan saka a nan wajejen. Bari in tsayar da bidiyon in je in yi editing ɗinsa sai in ɗora. Yauwa, kamar yadda kuka ga na haɗa wannan ɗan hoton, shi zan je in saka a can. Kuma ba lalle ma a ce ba lallai exporting ba, domin na ɗora application a kai bai export, na ɗora da shi amma bai exporting ba, ba a ɗora shi ba a kai. Sai dai kawai ya zama doka ne sai ka ɗora shi. Yauwa, a wannan lokacin gashi nan na yi uploading ɗin dukkanin wasu hotuna da suka dace na yi uploading. Gashi nan, ga nan na saka description ɗin, ban bawa bidiyon da zan ɗora yake ban ɗora link ɗin bidiyon ba. Nan wajen ba duba sai na cike ba. To yanzu na riga na gama da wannan site ɗin. Zai yanzu in taɓa wannan alamar ta save. Ko da a ce ana samun matsala, bai wuce a samu matsala ba ta wa'innan ɓangarorin ko kuma ta ɓangaren baya dai da na cike. Yau gashi nan ya bani alamar good, wato ya riga ya yi save. Yauwa, zan ƙara komawa menu ɗin dashboard ɗin. Ka ga ma gashi nan application ɗin a nan wajen, gashi nan logon shi ya riga ya hau. Gashi nan logon shi ya riga ya hau. To.
To na riga na gama da wannan site ɗin, sai in dawo wannan site ɗin na ƙarshe. Duk wa'innan ba sai na cike su ba, duk suna nan ƙunshe ne a nan wajen wannan publishing your app on Google Play Store ɗin nan. Wancan duk tsare-tsare na cike, ba wai publishing ɗin shi ne ba. Yawwa, shi ma gashi nan yana da tsari ne guda uku wanda zan bi, wanda zan cike. Yawwa, select country and region. Yawwa, bari in je. Yawwa, yanda ya nuna min haka, zan zo nan wajen in yi add country. Yawwa, nan wajen zai bani dama duk zaɓar irin kamar ace ƙasashen da nake so application ɗina a yi amfani da shi, ko kuma ƙasashen da nake so su yi supporting a cikin wannan application ɗin. Zan yi selection all country, sai in saka, sai in danna add country. Yawwa, add. Yawwa, kamar yadda na yi adding ɗin all country kamar haka, ba sai na ƙara komawa baya ba domin in je ɗaya site ɗin. Gashi nan a nan wajen sun nuna min shi, domin iya nan wajen har ƙarshe zai kai ni har in yi population ɗin shi. Zan zo nan wajen create new release ɗin nan. To a nan wajen zan yi uploading ɗin file na application ɗin, ko kuma in ce maka AAV ko kuma APK na application ɗin, domin idan ka yi population ɗin APK ba zai ba, dole sai ka yi sai dai ka yi population ɗin, sai dai ka yi population ɗin AAB file. Yauwa, kaga kamar yadda ya nuna min nan wajen shine nan wajen da zan cike na kusan ƙarshe. Nan wajen zan saka app ɗin kamar haka, shi ma zan yi adding, zai kai ni zuwa can file manager ɗina, in je in ɗauko document ɗin application ɗin. Yauwa, sai in zo nan download. Yau ba wannan data safety ɗin ba, ga application gashi nan. Yauwa, kamar haka ka gani ya riga ya hau wannan setting, sai application ɗin ya hau shi da kanshi zai zo da wannan setting. Wannan kuma ni da kaina zan saka masa. Ka gani gashi nan yana upload AAV file. Da zan yauwa, zan zo wannan wajen rubutun nan ne, sai in cire sa gaba ɗaya, sai in bar da iya na saman nan, wannan wanda aka yi scrolling ɗin ko kuma in ce aka saka shi a bracket haka. Yauwa, a nan wajen zan saka tester kawai, tester, zan sa tester, sai in jira shi domin yana da nauyi, sai ya ɗan jima yake wannan sannan ya yi publish ɗin. Yauwa, alhamdulillah, gashi nan yanzu ya riga ya uploading ɗin AAV file na application ɗin. Gashi nan sunansa, gashi nan wajen kuma ya bani 1.0 version, ya bada 1.0 version, saboda haka ne creating application ɗin. Yauwa, zan zo taɓa wannan alamar ta 7 ɗin nan wacce sun nuna min alamar koren nan kamar haka. Yauwa, inda ya nuna min alamar 7 ɗin nan, to daga nan wajen shikenan na riga na kammala wani cike-cike wanda zan yi. Yauwa, sai in yi review release ɗin nan kamar haka. Na wajen zai nuna mun wasu sauran bayanai ne waɗanda na ciccike, ko kuma su nuna mun cewa akwai inda nake akwai matsala. Nan wajen duk file ɗin da na yo download ne wanda na yi uploading ɗinsa a kai. Yauwa, gashi nan duk nan wajen gashi nan yanzu sun saka mini cewa idan na yi start roll ɗin shi yana zai fara pending. Yauwa, gashi nan roll, gashi nan create for the release. Yauwa, sai in ƙara. Yauwa, to alhamdulillah, yanzu application ya fara running. Bari mu koma all app kaga application ɗin. Gashi nan application ɗin Daraja Tech. Yauwa, gashi nan babu wani application wanda yake on in review, kamar shi ne shi kaɗai ne application wanda yake on review. Daga project sai draft, amma dai sai rejected, sai ready to send your review. Yauwa, gashi nan shi kaɗai ne yake on review. Gashi nan Ga shi ma nickname ɗinsa nan da aka saka masa Daraja a Tech, yauwa, dot tech. Yau ga shi nan application ɗin, ga shi nan drive, ga shi nan product, ga nan wannan, ga duk dai ga application ɗin nan. Yauwa, ga shi nan lokacin da aka yi publishing ɗin shi, ga shi nan April 26, ga nan 2022. Ga shi nan yau, ga nan kwanan wata yanda muke yau da ƙarfe 3:30, ƙarfe 3:29 aka yi publishing ɗin wannan application ɗin. Yau za mu jira su zuwa rana ita yau. Rana ita yau wannan lokacin za su turo da message application ɗin ya yi publishing, ko kuma idan da akwai wata matsalar, duk dai za su sanar da mu wannan matsalar mu gyara, domin su ma wannan application ɗin haka suka yi, sun sanar da mu wanda wata matsalar, mun zo mun gyara, wani mun yi updating ɗinsa. Duk application ɗin nan da suka hau guda uku, babu wanda ban yi updating ɗinsa ba. Wannan domin shi wannan web Ibrahim Tech Tube ɗin ma sai na updating ɗinsa ya kai sau uku, ya kai wajen sati 3 ina updating ɗinsa, na ƙara mai da su dawo min da shi, sai dai a ƙarshe ya samu ya hau. A wayannan ne dai ban sha wahala ba, wayannan gyama-gyama su ne dai ba su da wahala hawa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga masu so mu ɗora musu application a Play Store, in Allah da sanarwa tana nan fitowa, sanarwa tana nan fitowa nan da ɗan wani lokaci in Allah da tsarin yadda za mu ɗora mutane application a Play Store, ko kuma kana da channel kana so a yi mata application, a haɗa maka application, ko kuma website kana son haɗa masa application a ɗora maka shi a Play Store kai tsaye. Yauwa, in Allah da za mu fito muku da wannan tsarin nan gaba. Yauwa, sai an jima. Kar ku manta ku yi subscribe ko ku yi like ɗin wannan bidiyon.